Wallahi sai ka gaske ba. Na da Allah. Na wannan. Wallahi sai ka gaske. Na wannan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na wannan kai. Wanda bai taɓa sallah ba ne ka kai shi. Na da Allah, wallahi yaƙin da ya cinye Abu Bahago, Autan Mamman ya cinye ɗan Bauchi, yau ba sai ba da gaske. Na da Allah kuma ba sai ba da gaske. Yau ba na kai. Na da Allah sai ka da gaske. Subhanallahi. Autan Ɗan Bunza ya ce wallahi ba da wasa ba. Na da Allah ba da wasa ba. Wallahi ko bisa kuma na ce ba. Na ba kai. La ilaha illallah. Wallahi tallahi. Haka na ba kai. Ya mutu ba kawai da ba da shawara. Yaƙin da ya ci a gaban Bahago, ya ci don boxing, ya bugi kan Mai Takwasara, ya tabbata da wani abu, akwai aiki ba. Na rantse da Allah akwai aiki. Kamawa Autan Ɗan Bunza, ka ba da shawara da kyau. Wani uban nan ka akwai aiki. Hassan, ka ɗaura hannunka. Wallahi Hassan, ka ɗaura hannunka. Shagona ne fa. Ka san shagona ne. Ka san shagona. Akwai ran gafar kisa ginawa. Kisa uku ko? Mura uban nan akwai aiki. Ba to bisa wannan shago. Na rantse da Allah, in dai ba buge ba a yau, ka bari ta kai minti 2, minti 3 ba ka faɗi ba, ko a buge ba ka faɗi.
Kwata ko ka ci shi 7 saura minti 10, to azumin ka na ya kammalu. Bangaren nasa biredi, idan ka fito daga bakin cikin garin Abuja, daga bakin Dutse Junction, haka zo ne cikin garin Gwarinpa Phase 3, haka faɗo ne NYSC Junction, haka zo ne a ɓangaren duk ka gini, duk dai ka gini, to ka ji sunan biredin dan ba wai talla ba ce, ka ci in ka ci ka ci. A Ali Kanin Bello, Allah sa damben ka ya hau jirgi ka je Saudiya ka bari. Eh, dan mun tantance da kai, ka san ni nan cikin kama can ne Kano. Eh, fankan fankan ba shi ba ne kilishi, a samu tsomi. Eh, Ali dan jarida, kana zuwa lahiya, ni ma na gaida kai ya. Eh, jiya Lahadi damben swahe na tabu fayil dina. Kai, eh, a wanda naka samu ga mutane na kai ma likita, ka san duk duniya ba mai ganin ɗoyen sarki in ba likita ba. Eh, dan to likita daga matan likita daga matan sarki.
Kallon dambe bana ba kana baya labarin wannan dambe.
Eh, kai, Bahagon Ali Kanin Bello.
Daga ɓangaren kudu.
Bahagon Ali Kanin Bello, ka yi halin mai gidanka da kai dambe nan ka ban ₦50 na ci daidai kuɗi daidai ruwa ne.
Bello daga ɓangaren Jamus kenan. Bahagon Ali Kanin Bello daga ɓangaren Arewa.
Eh, kai gardadi, gardadi.
Ta ga dambe ne na da mai kallon dambe ba.
Eh, gare kula ne ba kai ba ne wallahi ba kai
Za a baka labarin wannan dambe. Shagon
Yawa.
Yawa, an baka an wata ka duk ma layi na layin ma wallahi nake ake ba ma ba ma zo.
Wallahi karamar waya ce gare ka. Wallahi ni in waya ta tabbace ban jin layin na hin kallon kuɗin da na sayi ta. Eh, abin waya 800, 200 kana magana ɗan layi, amma yawan waya 600,000, 700 ta faɗi kana magana layi, ɗan layi mi.
Haka ne.
Eh, ta wallahi da kaji mutum ya ce waya ta faɗi, ya ce wai layi ya ka tunane karama ce. Layi duk tsada ta bai wuce 2,500 har rijista har komai, kuma lambobin ka sai sun dawo a yanzu ma ɗan yabo.
To, alhamdulillahi rabbil alamina. Yan dambe, lokaci ya kama yanzu, kuma abin da ya sa kun ga gama ban hidda ajo ba. Ban hidda ajo ba. Akwai damben da muka jira in yi shi na yara matasa wanda da saba yi. Na yara matasa wanda kowa su kawo mutum huɗu nasu. Duk inda kuke, ɗayan mutum da kana Fatakwal ko Legas, ku ɗauko shi matasa. Mutum huɗu, ina son a yi sarkin a mai da wannan maimacin wannan abin gan sai a kawo ta. To, ina so wanda adda sarautar nan har azumi, har azumi kuma. Don hakan ga ina son waɗanda nan da na wahala, na san 'yan dambe na waɗanda na wahala. Ni da na aza ajin ɗan dambe ko ɗan kallo sun ce suna cewa na yi gaskiya. Ban taɓa aza ajo ba, 'yan kallo ba su ce na gaskiya ba, don sun san wanda sun na wahala. To in ka wahala nan take kaga sai a aza ma ajo nan take. Shi dai waɗanda za a ware ajo, sannan ajin da zan yi kan dai in ware ajo, kan dai in ware ajo. Ɗan dambe sai na yi sati guda an wa makaɗa ajo, raɗin Lahadi guda ƙasa an ɗauki kuɗin nan an ba su. Kuma ko bacci an ba su waɗannan kuɗin, sai ina wa kowansu ajo. Da duk aka biyo ana ajo, kun an kawo mutum uku ko huɗu ajo, sai a kawo makaɗi guda a yi mai ajo. Dan an ka koma yin huɗu kuma a kawo makaɗi guda a yi mai ajo. Kowa ya wannan ajo.